Mutumin da ya zo lokaci ɗaya ya yi wa Kana asarar wajen over 200 billion. To har yau shi bai zo ya yi aikin biliyan 1 ba. To kaga tun daga sannan za ka gwamnatin tasa akwai ƙalubale. So da haka ni bana tunanin zai iya kai gaci saboda sun zo da tsari na son zuciya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar.
Dama ba mu yi mamakin cewa Asiwaju Bola Tinubu ya ba shi minista ba, domin ba zan manta ba lokacin muna ANPP sai aka zo ana rigima. T. Gwarzo yana takarar gwamna, Salihu Sagir Takai yana yi. To a time ɗin ka ɗauko tarihi, duk wanda yake da wayo a lokacin ya san 'yan jam'iyya da al'ummar gari T. Gwarzo suke so. Sai shi Malam Shekarau ya endorsing ɗin Salihu Sagir Takai. To abin da ya yi motivating ɗin ATM ya fita daga jam'iyyar ANPP a time ɗin, mutum ne kuke rigima sai aka ce ku zo ku yi sulhu. Ba zan manta Malam Ibrahim Khalil shi ya jagoranci wannan sulhun. An je gurin sulhu sai aka ce to ya Excellency ATM Gwarzo sai ka ja mu sallah. Sai Salihu Sagir Takai ya ce shi ba zai bi shi ba. To kaga duk mutumin da kuka zo kuka yi rigima ta siyasa sai aka ce a je a sulhu, aka ce wani ya jagoranci limanci sai ce ba zai bi ka ba. To wannan mutumin dan an zo an ce yau ya takarar gwamna, ka fita daga jam'iyya ka ɗauko taka, a ina ga wannan bai zama laifi ba. To kuma wannan loyalty ɗin da T. Gwarzo ya yi, ba zan manta ba a filin polo aka yi taro Asiwaju lokacin Ribadu ne ɗan takarar shugaban ƙasa. Muka zo muka cika wannan, aka yi ta watsa ruwa ana ruwa baba. To wannan alaƙar T. Gwarzo ya riƙe, suka zo suka yi rigima da Shekarau, suka yi da Kwankwaso. Ya ce to ya yi rigima guda biyu, bari wannan karan suna jam'iyya ɗaya da Ganduje, bari ya gwada haƙuri. Haka aka ci gaba da mu'amalar siyasa, amma dai shi a siyasance ya yarda cewa shi Asiwaju shi ne jagoransa. To kuma yau ga abin da Allah ya mashi akan wannan loyalty ɗin da ya masa.
Yanzu kana ganin T. Gwarzo zai ba mara kunya?
A ta T. Gwarzo ni local government ɗin mu ɗaya, ya yi chairman sau huɗu. Ya yi mai ba gwamna shawara. Bayan ya gama sai ya fito takarar rep. Lokacin ya gama Algon chairman yana neman Gwarzo Kabo. Shi Malam Ibrahim Shekarau da kansa ya yi endorsing ɗinsa akan cewa ya zo ya mai running mate a wannan lokaci. Kuma aka zo aka yi zaɓen na zama deputy governor, aka ba shi kwamishinan ruwa, ya yi Amir Alhaji. To duk a wannan lokacin mu mun san abubuwan da ya yi na gyaran ruwa da taimaka al'umma. Saboda haka yanzu ina tabbatarwa al'ummar Najeriya, tunda yanzu ba ma magana Kano ake ba, tunda ya zama minista, ina tabbatarwa da al'ummar Najeriya cewa His Excellency Engineer Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo zai yi abubuwa na ci gaban al'umma tare da taimaka al'umma kamar yadda yake yi, wanda dama already aikinsa ne wannan.
Tsohon gwamnan Kano ya zama shugaban jam'iyyar ku ta APC. Ba kwa ganin akwai babban ƙalubale kenan a gaban ku, musamman matsalolin da ake fama da su a cikin jam'iyyar taku a wasu jihohi?
Dama jam'iyyar APC ai kaga tunda maja ce aka yi a lokacin 2015, ko in ce satin, dan ba zan manta ba ina ɗaya daga cikin wanda muka je Zamfara convention na APC, na ANPP, I mean, a time ɗin. Aka zo CPC suka yi a Abuja, ACN suka yi a Lagos, aka yi maja. To tun a wannan lokacin wancan ya taho daga can, wannan ya taho daga nan, kaga akwai rigima. Haka aka zo aka ba Chief Bisi Akande interim chairman na riƙo. Bayan ya gama, BC wannan Oyegun ya zama, Oshiomhole, aka zo Mai Mala Buni. So duk wannan rigingimun haka aka yi ta yi. To shi mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muna fatan ba zai ba mara kunya ba, zai iya abin da zai na haɗa kan jam'iyya domin a samu nasara a 2027.
Wasu na cewa wai duk wannan ƙwarin gwiwa da kuke da shi kamar an riga an kwaye muku baya, domin a jihar ku ba ku da kataɓus, 'yan Kwankwasiyya sun muku ritaya.
Wannan ba ritaya suka yi mana ba. Ai kamar yadda na gaya maka, abubuwan da muke rubuta a social media lokacin da ana gwamnati, mu muna faɗa dama tsarin da aka to tsari ne na san rai, domin kamar yadda na ɗauko ma tarihi, 2011 T Gwarzo ake so sai aka ce sai ta kai, aka zo aka faɗi. To haka wannan kowa ya san wa 'yan jam'iyya suke yi lokacin rigimar G7. So daga baya kuma kaga aka zo aka yi ƙarfa-ƙarfa. To tun daga sannan kaga su Kawu Sumaila suka fita, suka bila alasar su Ƙofa. To mu dama tun daga sannan ni na gaya kai na gaskiya ba za mu iya cin zaɓe ba.
Amma ku da wa kuka so a ba takarar nan ta gwamnan Kano?
A ni a to lokacin da ake rigimar G7 ai ban ɓoye ba, Sanata Barau nake yi. Ka gane? Eh, wanda a time ɗin na tabbatar an bashi, duk waɗannan mutanen da lissafo masu Kawu Sururum su Ƙofa ba za su fita ba. To kuma inda suna jam'iyya kaga baka da wata matsala. To amma problem ɗin lokacin gwamnati, ka san problem ɗin ana gwamnati wasu abinci suke nema. Dan suna gwamnati ko sun ga an yi wani abu ba daidai ba, ba za su iya faɗa ba. To amma dai muna sa rai ga kotu nan, tunda an ce zaɓen akwai kurakurai, muna sa ran kalmar nan da ake cewa "Gawuna Garo is coming", so we are coming insha Allah.
Ba ka ganin kamar jam'iyyar taku ce bata kyauta wa talakawa ba, su kuma suka yi mata hukunci?
To ni ba zan ce ba a kyauta wa talakawa ba, domin kai compare da 'yan Kwankwasiya yanzu da suka zo, sai ga cewa ai shi Gandujan ma ya yi ƙoƙari. Kawai dai abin da ake cewa internal party crisis ya ja mana wannan matsalolin, rigingimu na cikin gida.
Wato rikicin cikin gida.
Yau su suka ja mana muka yi failing. To amma dai ko kotu ta ba mu ko bata ba mu ba, muna fata 2027 tun daga shi an yi haɗin kauri. Muna da deputy senate president, kana da minista, kana da shugaban jam'iyya, kana chairman appropriation, Abba Bichi da sauran rafa-rafan mu. Ni ina ganin Allah da ko da kotu bata ba mu ba 2027 ba mu taking over.
Ya kake ganin kamun ludayin gwamnatin Abba Gida Gida cikin watanni 2?
To problem ɗin da ya samu shi da ya zo sai ya tarar an ɗan yi wasu kurakurai na gine-gine. Ya zo ya kama rusau, ita kuma ɓanna kuskure ba ka gyara shi da ɓanna. To mutumin da ya zo lokaci ɗaya ya yi wa Kana asarar wajen over 200 billion. To har yau shi bai zo ya yi aikin biliyan 1 ba. To kaga tun daga sannan za ka gwamnatin tasa akwai ƙalubale. Saboda haka ni bana tunanin zai iya kai gaci saboda sun zo da tsari na son zuciya. Saboda abin da ya ban mamaki, ba da za a zo a ce ana siyasa saboda bambancin ra'ayi a ce mutum ya biya kuɗin aikin hajji saboda yana APC, kuma sanadiyar wannan a zo a ce an cire sunansa. To kaga wannan ba siyasa ba ce. Like an taɓa personality ɗin mutum wanda yake bai kamata.
Ji nake wannan sun ce ku ne kuka sayar da kujerun gabaki ɗaya.
A'a, ni ban san wannan ba. Akwai wanda na san ya biya da kuɗinsa ya biya, amma saboda APC yake yi suka cire shi. To kaga in dai siyasa za ta koma haka, ai kaga ba wani ci gaba.
Ga shi gwamnatin ta ce za ta soma fitar da ɗalibai ƙasashen waje, ga fitilun titi sun dawo, ga ma asibitin Hasiya Bayero, duk ba za a irga su a cikin riba ba.
Ai asibitin Hasiya Bayero ai ba wani aiki aka yi ba. Kamar abin da matasan mu suke cewa packaging. Ai dama already da asibitin fenti kawai aka yi, aka yi 'yan gyare-gyare. Magana kai ɗalibai kuma waje, ni ina ma mai ba shi Excellency Abba Gida Gida shawara. Yanayin iliminmu na jihar Kano ba ma buƙata a fitar da wani mutum karatu ƙasashen waje, domin in dai ka yarda gyaran ilimi za ka yi kuma primary school. Wanda very unfortunate, ni na taɓa kai ziyara makarantar da nake Central, sai na tuna time ɗin da nake a makarantar, maybe tun daga aji ɗaya har zuwa aji shida da a benci. Ina jin a half class ne kawai muka zauna a ƙasa, amma aji 1 to 6 za a ga duk da bencina. Amma muna 21st century, amma very unfortunate a ce ɗalibai za a ga a ƙasa suke zama ba bencina. To instead of ya focusing akan irin ya koma ƙasa ya gyara makarantu a zuba instructional material, ya fi a zo a ce, tunda ni ma profession ɗina malamin makarantar primary school ne.
So duk ina da experience na wannan. So ya kamata a ce an koma ƙasa an fara gyaro ilimi. Domin ni ina da abokai, akwai wanda lokacin da Kwankwaso ya tura mutum ya je ya koyo tuƙin jirgin sama. Wasu sun dawo ba aikin yi, wani yana har yanzu classroom teacher ne. To mutumin da ka ɗibi kuɗin jihar Kano kashe mai miliyan 10, ba mu da isasshen jiragen da za su tuƙa, to mutum ya koma aji, to ina ilimin da ya yi? To kaga wannan ni ina ganin ba wani abin ci gaba ba ne. Mu tsaya mu gyara iliminmu na nan Najeriya, saboda yanzu kaga ma yawanci an ƙara tuition fees na makarantu na jami'o'i, ɗalibai za ga duk sun zama kamar mabarata domin ba kuɗin da za su iya biya. So instead of irin wannan kuɗaɗen da za a tura ɗalibai ƙasashen waje a amfani da su wajen biya wannan ɗaliban, ni ina ganin zai fi gaskiya.